Ko ba a gane shi ba a Ƙur'ani ko a hadisi, sai su yi ijma'i cewa wannan abin hukuncinsa kaza, to shine ijma'i. Yanzu iya yiwa haka a yi ijma'i akan wata mas'ala yanzu? Duk malamai sai sun yi. Akwai ijma'u sukuti, akwai kuma al-ijma', ijma'i mutlaqin ijma'i shine kowane malami a cikin malaman in ya tashi zai faɗa a duk wannan ƙarnin, in ya faɗi wannan maganar haka take, in ka je wajen A haka ne, har zuwa Z haka ma'anar take, to an sami ijma'i. Idan ko ka je wajen A ya faɗa, B ya faɗa, C ya faɗa, D ya faɗa, amma F da E da G suka yi shiru, to wannan abin shi ma ijma'i ne, amma ijma'i sukuti, saboda wasu malaman sun ji wanda da sun ga kuskure da ba za su yi mai ba shiru, sai sun fito sun faɗa, amma shirin da suka yi ba su ga hujjar ba ne su da za su dogara, amma ba su da yadda za su ture hujjar wannan, sai su haƙura kawai. Yanzu ka dan na faɗa, in ka ga hujjar ba taimaka ba, take za ka dasa kyamara ka ƙalubalance ni, wal iyazu billah. To akwai ijma'i sukuti. To yanzu akwai mas'alar da za a kata a yi mata ijma'i yanzu ne? In fa yan ɓangare na ya yadda, to kai ɓangaren ka me? A kai ma dan ɓangaren ka, kai ma malamin ka, kai kaga kenan duk musulmi babu ijma'i kenan yanzu, babu ijma'i. Yasa da yawa tun daga baya, amma dai Imam Malik ya sa shi akwai ijma'us sahaba, abubuwan da aka yi na sahabbai ijma'i, duk da dai akwai abin da sai da tuna Aisha ita ma ta yi barranta da sahabban a kansu. Akwai abin da sai da tuna Aisha ita ma ta barranta da shi, ga ra'ayin sai da tuna Aisha, ga ra'ayin gaba ɗaya sahabban Annabi, amma ita ga abin da ta tafi akai, kuma dole aka haƙura aka bar ta akai, sai zama ra'ayin nata sai zama shazzi, sai zama shazzi, kuma a yi amfani da ijma'i da ra'ayin sahabban Annabi. Al-isaba fi mastadrakatu Aisha ala sahaba, ina ga nata fito ma da wannan, ko kamar kuna da shi an yi photocopy. To ijma'i dai na wayannan sahabban, saboda su tsakanin su da Allah suke kallon addinin, ba kasuwa ce addinin su ba, ba sana'a suke da addinin ba, ba cin abinci suke da addinin ba. A su suna da sana'ar su, kuma suna kallon addini a matsayin abin bauta. Saɓanin yanzu akwai wanda sun ɗauki addinin a matsayin kasuwanci, da shi suke sana'arsu, wal iyazu billahi. Ya katon ciki da katuwar mota da komai da komai, amma ba shi da kanti, ba yi da abin sana'a, ba yi da wani aiki da yake yi, wal iyazu billah. A'a,